Ruɗin Duniya, littafi na 9. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafi na 9. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda narke fuska ta yi da cewa kai ne dai ka san bana gajiya da kai. Ban ƙi ma mu dawwama manne da juna ba wallahi a koda yaushe. Ina matuƙar ƙaunar ka Malik, na mallaka maka komai nawa sai yadda kai da ni. Kai ma ka riga da ka sani. Babu abun da kullum da koyaushe cewa nake komai na riga da na baka. Duk yadda kake so ka yi da ni, na mallaka maka. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Murmushi yana sake damƙe hannuwanta a cikin nashi tare da sakar mata kyakkyawan kallo mai tsananin shauƙi da shiga jiki. A hankali cikin raɗa da jan hankali irin nashi ya ce, "Na san ma da haka princess ɗina. Ni ma ina tsananin ƙaunar ki, but ba za ki gane hakan ba sai a nan gaba." Dariyan farin ciki ta saki ita ma tana yi mishi kallon soyayya. Cike da shauƙi da ƙaunarsa take ƙara narke mishi tana jan shi da hira mai shiga jiki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa Zaria tun yana zuga gudu kafin ƙarfe 5 sun kai. Sai kira abokin nashi ya sanar mishi inda suke. Babu jimawa abokin ya taho da motansa. Fakin yayi ya fito ya isa wajen motan Malik, sai shi ma ya fito daga cikin motan nashi da dariya a fuskokinsa suka cafke hannaye cikin tsananin farin cikin ganin juna. Ita ma Nawara fitowa ta yi tana kallon su ganin suna gaisawa. Sai abokin ya ce, "A my man, wannan kuma kyakkyawa fa." Murmushi Malik ya ce, "Kanwata ce kuma ma wacce zan aura. Do you remember Nawara telling you time muna school?" Yeah, ah, na gane, I remember. Kana nufin ita ce still? Yes, ita ce. Nawara, ga abokina, my classmate, his name is John. Hannu John ya bata don su gaisa, sai ta miƙa mishi nata tana murmushi tare da cewa, "Hello, I'm glad to meet you. The truth is you are beautiful. My friend deserve to have you." Da dariya duk suka yi, inda ita kuma Nawara ta ce thanks, cike da farin ciki a fuskarta. Okay, za ku je gidana ku huta, zan ji daɗin hakan. Yau ina da manyan baƙi, ya faɗa yana washe baki. Malik ya ce, "No John, muna kan hanya ne, let sometimes we meet again. I will come especially for you, but now we are in a hurry." Ok, babu yadda nan iya ai, shikenan. Na yi farin ciki duk da hakan ma na samu har ma mun haɗu da ku. John ɗin ya yi maganar yana yin murmushi tare da bashi hannuwa suka sake gaisawa. Daga nan suka yi sallama ya wuce nashi motan. Su ma suka shiga nasu, Malik ɗin ya ja suka wuce. "Bari mu nemi abinci ko baby?" Ya yi maganar yana kallon Nawara. Sai ta gyaɗa mishi kai tana cewa, "Yes, because I'm hungry now." Hannunta ɗaya akan cikinta tana shafawa alamar tabbas tana jin yunwa. "Okay, ga bank can. Let me withdraw money. I have no money in my pocket." Ya yi maganar yana yin parking a gefen titin. "Ina zuwa yanzu zan dawo." Ya buɗe motan ya fice zuwa tsallake titi inda ya ga kamar wajen cire kuɗi ne. Yana zuwa ATM card ɗinsa ya zaro yana shirin tusa wallet ɗinsa da ta biyo baya sai kuma ta faɗi a ƙasa. Juya wanda zai ɗan yi ya ɗauka sai suka ci karo da Zara da ta taho da sauri tana waya, ita ma bata kula da shi ba. Bata san zai dawo baya ba shi yasa ma suka ci karo har goshinsu ma ya haɗe da juna kaf. Ai da sauri suka furta osh suna ɗagowa the same time suka kalli juna. Waro idanuwa sosai Malik ɗin yayi yana kallon ta saboda ganin yadda lokaci ɗaya ta yi mishi kama sak da yarinyar da ya kamu da soyayyarta da bai san ma inda zai same ta ba. Sai ga ta a gaban shi for surprise. Ita kuma Zara tuni ta ce mishi sorry, tana ƙoƙarin janye jikinta ta wuce. Sai ya saurin dakatar da ita yana cewa, "Baki ji ba, dan Allah?" Lokaci ɗaya kai hannuwa ya kamo nata hannuwan ba tare da ya san ma ya hakan ba. Shi yasa ta tsaya tana kallon shi ita ma. Sai dai kan bata yi yunƙurin janye hannuwan nata ba, illa kallon kyakkyawan fuskarsa da take yi. Murmushi ya yi mata yana janye hannuwansa da cewa, "Ki haƙuri na taɓa ki, ki haƙuri kin ji?" "No, babu komai." Ta furta ita ma tana murmushi har da ma canza tsayuwa cikin yanayin jan hankali. Shi kuma sai a lokacin ya gama tantance ba ita ce ba ita bace domin dai suna kama kuma suna da bambanci da wancan. Amma tsananin kaman nasu ya yi over. A jikinsa yana ji duk yadda aka yi suna da alaƙa da wannan, suna da alaƙa da juna. Kamannin sak yake gani a jiki, wannan dole suna da alaƙa. Zai iya yiwuwa ma, shi yasa ya yi saurin cewa, "Idan babu damuwa don Allah ki ɗan bani namban ki mana, don Allah Kar ki ce na tsayar da ke akan hakan. An ina so. Shiru yayi saboda ganin Nawara a gabansa tamkar kububuwa, kowace aka hankaɗo ne koya ne zamu ce oho. Lokaci ɗaya idanuwanta suka rikide tsaban jaraba saboda duk abun da ya faru tana hange daga cikin mota. Shi yasa lokaci ɗaya ta fito ta isa gabansu, kuma bata yi wata wata ba ta kwashe Zara da maruka har guda biyu. Cikin tsananin kishi da ɗaga murya take cewa, ke dan ubanki wace ce da har ma kika samu damar yin magana da mijina? Karuwar banza, karuwar wofi. Ba faɗa miki mijin wata bace? Tsawa Malik ɗin ya daka mata yana cewa, ke Nawara kina da hankali? Wannan wani irin hauka ne? A zuciya ta kalle shi ta ce, hauka kace ko? Hauka kace ko? Dama abin da kake son zuwa ka yi kenan, shi yasa ma ka taho da mu nan. To asirinka ya tonu, wallahi zaka ga hauka yanzu. Kafin su farga har ma ta ciro takalminta mai tsini ta kwaɗa wa Zara da ke tsaye ƙiƙam. Al'ajabin abin da Nawara ta yi mata ya cika ta. Sai ji ta sake buga mata takalmi a saman goshinta. Lokaci ɗaya ta saki ihu tana dukewa a wajen, nan da nan jini ya soma tsatsafo mata a fuska. Salatin mutane ya karaɗe wurin gabaki ɗaya kama mamaki, har Malik da jikinsa lokaci ɗaya ya soma rawa tsabar rikicewa. Da sauri Malik ɗin ya duka yana kamo hannuwan Zara cikin tashin hankali yayin da kai dubansa kan goshinta da ke fitan da jini. Ya kasa ma furta komai saboda halin da yake ciki, illa bin wurin da yake da idanuwa. Nawara kuma na tsaye a kansu ta ƙi ma mayar da takalminta, sai huci take tamkar kumurciyar macijiya. Yayin da wasu daga cikin jama'ar wurin har ma sun iso sun dabaibaye su suna faɗin, subhanallah, me yasa za ta yi mata haka? Me ya faru? Duk laifin sun ɗaura akan Nawara tunda dai akan idanuwansu suka ga komai. Sai faɗa suke mata akan bata kyauta ba, idan ma wani abun ya haɗa su ai ma ba sai ta kai ga an aikata ma fitar da jini ba ai. Za a iya yin yadda ya kamata, amma me na buga mata ba ta fitar mata da jini? Sai dai ita bata damu da jama'ar ba, kuma bata damu da surutun nasu ba. Bakin cikin ta yanda Malik ya duka yana taimakon Zara, shi yasa cikin zuciya da ya ɗebe ta kamar ma wata mai aljanu ta soma hauka akan. Sai ma ya saki Zara sun wuce, bai isa ma ya taimake ta ba wallahi. Ta riƙe shi gam ta ce, na rantse da Allah baka isa ka taimake ta ba. Sai dai mu ce mu bar ta nan, sai dai su tafi su bar Zara, ba zai taimake ta ba. Har da ma kukanta tana ta wasu abubuwa yadda kuka san mai aljana. Abin fa ya ba mutane mamaki ganin kishin hauka ƙiri-ƙiri da ake yi a gabansu tamkar bata da tausayi. Shi kuwa Malik da ya san halin Nawara kuma ya san me ma za ta iya aikatawa, bai yi mamaki ba kwata-kwata, sai dai ka bai san cewa rashin imani da baƙin kishin nata zai iya rufe mata idanuwa ta aikata wannan hauka akan abun da bai kai ya kawo ba. Sai ya daka mata tsawa ya ce ta sake shi ko ya illata ta. But wallahi ta ƙi. Sai buɗe masa idanuwa ta cikin nuna tijara ta ce, na rantse da Allah babu inda za ka matsa da ita, ba za ka taɓa taimakonta ba, kawai dai ka kama hanya mu tafi. Zara ta ga abin da ya fi ƙarfinta ko wajen wannan shaiɗaniyar yarinyar. Ita abun ma sai ya zame mata TV don ta kasa kataɓus, yayin da zafin ciwon ma ya daina shiganta saboda tsananin mamakin Nawara. Ikon Allah kawai take kallo a wajenta. Ganin abun zai zame musu matsala sai ta ƙwace hannuwanta da Malik ya riƙe gam, ta rumtse idanuwa, ta ratsa mutane ta wuce da sauri. Domin idan ta zauna ganin wannan bala'in zuciyarta ce kawai za ta buga, jikinta ma jininta zuciyarta ta buga ta faɗi a banza a nan wurin. Gwara ta soma taimakon kanta wajen tsayar da jinin before ma ya ƙare. A ranta sosai ta ji haushin Nawara, ta kasa ma mayar mata ma da martani ko kuma ma ta rama abun da ta yi mata. Tabbas da a ce kanta ba ya zubar da jini ko da an kwashi 'yan kallo, don ba za ta taɓa ƙyale ta ba. Fada da suke siyarwa ita kuma an zo har gida an kawo tab. Sai dai kuma arzikinta ɗaya Malik da yake ta bata haƙuri kamar ma zai duka mata, ba dan shi ba wallahi ba za ta taɓa ƙyale ta ba. Haka ta wuce ta bar su a wurin nan ana ta zagin Nawara da abun da ta yi, ana Allah wadai. Malik kuwa tuni ya wuce wajen mota a ransa yana mugun ɓaci. Yana ƙoƙarin tayar da mota ya bar ta a wajen abun, don ma abun yayi ninki da yawa, amma sai ta yi saurin shigowa saboda fahimtar abun da ke ƙoƙarin yayi mata. Bai bi ta kanta bai ja mota a guje bar wurin, zuciyarsa na ƙara ta farfasa kamar zai yi menene. Baƙin cikinsa da bai amshi nan Zara ba. Ita kuwa Nawara ko a jikinta sai ma gyara zama da ta yi tana kallon hanya, zuciyar ta fari tas, domin ta san ko da wasa ba zai ƙara mata irin haka ba. Idan ma yana tunanin Yi a gaba, to dole ma zai tuna da abin da ta yi mishi yanzu ya fasa. Ta tsani a rayuwa ta gan shi tare da mace, kuma dole ne ta riƙa ɗaukar mataki. Ita kaɗai ce tashi, bai isa ya yi mu'amala da wata mace a bayan ita ba. Har suka kama hanyar Kano, amma Malik bai yi mata magana ba, kuma ma bai tsaya a ko ina ba bare ma su samu wani abun su ci. Ita kuwa jin yunwa ya ishe ta, sai ta soma mishi ƙorafi, yunwa nake ji, yunwa take ji. Wani kallo ya watsa mata sai da ma hanjin cikin da suka kaɗa. Yana shirin yin magana wayansa ta yi ƙara. Haka ɗauka ya kara wayarsa a kunne, ganin sunan mami. Ganin sunan momi. Tambayarsa take yi, har yanzu ba su kai ba, saboda ta kira waya can an ce musu ba su je ba. Yadda yake jin mugun ɓacin rai, da ƙyar ya buɗe baki ce, mun kusa kaiwa momi. Motan ce ta samu matsala. Ayya, dama na yi tunanin haka, shi yasa na ce ku hau jirgi da wannan wahalar. To yanzu gashi nan kun samu matsala, sai shigan dare yanzu za ku yi. Yanzu da ƙarfe 9 ta wuce za ku samu wajen kwana ne Malik? Ba na son tafiyar daren nan, ka ji ko? No momi, mun kusa. Ki ajiye wayan, zan kira ki tunda dai ina tuƙi. Ya furta yana zare waya daga kunnen shi. Bai jira abin da zai ce ba. Bai jira abin da za ta ce ba, ya kashe ya ci gaba da tsola gudu akan kwalta. Bai sake kallon inda Nawara take ba balle ya saurare ta. Ita ma sai ta share shi tana cin magani tunda ta san ba laifinta ba. Ba ta yi laifi ba ita. Abin da ta aikata daidai ne. Ai ya san halinta akan kishinsa. Babu abin da ba za ta iya aikata ba. Abin bakin cikin nata ma yadda ma yake tambayar Zara namba, wato ma ya ga kyakkyawa shi yasa yake son kulla alaka da ita ko ta bashi lambar wayanta ko, wallahi tallahi bata isa ba. Ina, ai ba za ta taba bari haka ta faru ba. Gwara ma ta yi musu haka, ba zai taba samun wannan damar ba. In har yana tare da ita ko, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya shigo cikin lamarin shi. Ita kuwa Zara kemis ta wuce saboda yadda jininta ke ta zuba sosai, ga azabar zafi yanzu ya biya addabe ta, shi yasa ta je aka yi mata treating wajen. Dama kuɗi ta je cira ma innarsu da za a siya fridge da shi, sai kuma ma ga abun da ya faru. Ƙarshe ma sai ta account ta biya mai kemis ɗin ta wuce gida tunda dai babu kuɗi a tare da ita. Tana zuwa inna da Ummu suka ga a bandage a kanta, suka hau tambayar ta, hankalinsu a matukar tashi. Tsabar takaici ma Zara ta kasa yin magana. Sai da suka ishe ta da tambaya sannan ta sanar musu abin da ya faru. Ai kuwa tana rufe baki inna ta hau ruwan bala'i. Haka take zagin Nawara ta uwa ta uba, tana kudunduma mata zagi. Ta ce mazaran su koma wajen ko za su ga matsiyaciya, wallahi sai ta ga uban da ya tsaya mata, sai ta yi shari'a da ubanta tunda bata taba ba. Magana inda take shiga ba nan take fita ba inna. Zara ta ce ba na tunanin ma za a same su inna, don sun riga da sun tafi. Ai duk da haka sai mun je, sai na ga uban da ya tsaya mata. Tashi maza mu je ki kai mu wajen. Yar iska matsiyaciya, don ubanta mu za ta nuna mu hauka, gidanta ta zo. Yau sai na kakkarya matsiyaciya in ga uban da ya tsaya mata. Haka inna ta saka Zara a gaba har Ummu suka fita suka tafi kasuwa inda abun ya faru. Sai dai ko da suka je ba su same su ba, amma haka inna take ta ruwan bala'i tana jifan su da alkabala'i har Malik din. A cewar ta dama shi ya kawo ta don ta bugar mata diya. Da sun tsaya da sun gane ma shayi ruwa ne, Allah ya so su. Amma duk ranar da ta yi tozali da yarinyan komin daɗewa to Zara ta sanar mata sai ta ɗauki mummunan mataki a kanta. Haka suka dawo gida, baba na tambayar inda suka je, dan ya dawo bai same su ba a gidan. Shi yake tambayar su me yake faruwa. Ina sai furta bala'i take yi tana cewa to ko na faɗa maka zaka iya yin wani abu ne? Akwai abin da zaka yi a ciki ne? Ga ta nan Zara ce wata matsiyaciyar la'ananniyar yarinya da uwarta ta haife ta ba ta hanyar sunna ba, ita ta fasa mata kai. Ai na so in same ta wallahi da sai na ga uban da ya tsaya mata. Yar iskan yarinya kawai, har ita ta isa ma ta fasa ma yarinya ta kai. Ai kuwa ta tono tsuliyar dodo, don wallahi jafa'i da masifa sai ya ƙare mata. Sai na yi ta jan mata alkaba'i yana ƙare mata. In Allah ya yarda sai ta ga masifa da bala'i don ubanta. Inda inna take shiga ba ta nan take fita ba. Haba don Allah, Harira ki sarara haka mana. Menene haka, ke ba karamar yarinya ba fa, amma kina ta yin abu kamar yarinya. Kin tambaye ta ita Zaran ta sanar miki yadda abun da ya haɗa su ne, haka kawai dai zaki ta zagin yarinya. Komai ai dan haƙuri ne, menene a duniyar? Duka duka ma nawa take, kuma tsautsayi ai babu inda ma ba ta faɗawa. Eh, dama ya haka zaka ce. Shi tsautsayin dan uban shi bai san inda zai fada ba sai akan yarinya ta, kuma wancan shegiyar ce za ta fasa mata kai. Dama na daɗe da fahimtar ba ƙaunar yaran nan kake yi ba. Dan Allah malam, idan ba za ka iya taimaka mana da komai ba, ka yi min shiru dan ba na son wa'azinka na banza. Ƙara tunzura ni ma yake in har kana min magana. Allah baki haƙuri. Baba ya furta yana yin gaba ya shiga ɗakin shi. Haka inna ta yi ta masifa, Ummu na taya ta don sun ƙi haƙura da zancen sam.
Sai da suka gaji dan kansu sannan suka sarara. Ita kuwa Zara takaici da bakin cikin abin da Nawwara ta yi mata duk sun bi sun hana ta sakat, ko magana ta kasa yi, tana jin dama a ce za ta sake ganin Nawwara, wallahi sai ta kwantar da ita, dan a nata da ta yi mata wallahi nata mai sauƙi ne, ita wallahi ko shurawa ba za ta bata tana yi ba, sai ta ci ubanta har ta ci uwarta. Kemis kawai ta je, but ita gadon asibiti za a kai ta, kuma ƙarshe sai ta ƙwace Malik ɗin a hannunta ta ƙaryan hauka. Baƙin cikinta ɗaya bata san inda za ta same su ba. Ta ci da yatsa ya kai babu adadi, da a ce ta ba shi nambanta ma, da yanzu ta san shi kenan ma za su fara mu'amala. Wannan kenan. Ɓangaren Abuja kuwa, Arab ta isa Abuja wajen gabanin magariba, sai ga direban Alhaji Bashir ɗin ya zo ya ɗauke ta, ya isa da ita wani hotel da Alhaji Bashir ɗin yake zaune. Kasancewar shi ma kasuwanci ne ya kawo shi nan cikin garin Abuja, but asalin shi ɗan Bauchi ne. A can iyalansa suke zaune, but yawon gari yawon gari gari yake saboda harkar business ɗinsa, har ƙasashen ƙetare yana fita. Alhaji Bashir irin mutanen nan ne masu son mata, har kawalai yake da su waɗanda suke kawo mishi mata don kawai dai ya ji daɗi da su. Matarsa ɗaya da yaransa biyu, duka maza. Kasancewar matarsa ta mallake shi, shi yasa ma ya kasa yin mata kishiya. But yana bin matan banza a waje ba adadi. Tun da ya ga hotunan Arab ya susuce da kyawunta, ya ga zakura, shi yasa ma ya buƙaci ta taho nan ta same shi. Daga shi sai direbansa wanda ya san sirrinsa, shi yasa ya aike shi akan ya je ya ɗauko ta. Yana kawo ta hotel ɗin nan ya nuna mata namban ɗakin da Alhaji Bashir ɗin yake ciki. Ta buɗe ta shiga tana bin ko ina da kallo. Nan idanuwanta suka sauka kan Alhaji Bashir ɗin da ke zaune a saman sofa, daga shi sai gajeren wando. Ƙaton mutum ne don a shekaru zai haura 65. Allah ya yi mishi jikin girma, ɗan lukutete ne shi. Gashi baƙi, babu zubin kyau ko kaɗan a tare da shi. Tamkar wani basamude haka yake, sai ƙaton tumbi a gaba. Yana ganin ta nan da nan ya washe baki tare da miƙewa yana isa wajenta. Hannu ya saka ya kamo nata a hankali ya janyo ta ya dafe ta. Ya haɗe ta da jikinsa yana cewa, "Welcome my baby. Sannu da zuwa. Kin sha hanya. Ya hanyan dai?" Murmushi ta yi ba tare da ta furta komai ba, illa tunanin yanayin mutumin da ta yi a ranta da kuma yadda za su kwashe. Yadda ya matse ta a jikin shi ne yasa ta ɗan ɗaga kai tana ƙoƙarin janye jikinta. Hakan yasa ya sassauta mata riko tare da riko mata hannuwa gam ya wuce da ita saman kujera. Sai da ya zauna sannan ya zaunar da ita a gefen shi yana washe baki cikin murna. "Sannu da zuwa baby. Gaskiya ban taɓa tunanin kyawun ki ya kai haka ba sai yanzu da na ganki a fili. Kina da kyau baby, kin haɗu." Hannu ya saka ya shafa fuskarta sai ya ce, "Bari in yi miki odan abin da zaki ci. Na san kin gaji. Ki soma yin wanka before a kawo miki abinci. What do you want to eat?" Far ta yi da idanuwanta cike da salon burgewa, tana ɗan yatsine fuska ta ce, "Whatever is bro, I will eat." "Okay, to bari in kira waya." Yayi maganar yana tashi da sauri ya nufi wajen telefon. Ɗaukowa ya dawo ya zauna a inda ya tashi yana kiran waya. Babu jimawa suka ɗauka, ya yi oda abin da yake da buƙata su kawo mishi. Daga nan ya ijiye wayan yana kallon fuskar ta ɗauke da murmushi. Ya ce, "Are you going to take a shower now before you are brought in?" Bakinta ta tura gaba tana mishi wani irin kallo mai shiga jiki tare da gantsaro ƙirji cikin jan hankali tana zare gyalenta. A hankali ta miƙe tsaye tana cewa, "Ina ne toilet ɗin?" Jikinsa na rawa ya miƙe yana cewa, "Mu je in nuna miki." Ya yi gaba ta bi bayan shi tana sake kallon shi ko ina har suka shiga cikin bedroom ɗin. Nan idanuwanta suka faɗa kan wani damin kuɗi da suke ajiye a saman gado a cikin wani ƙaramin jaka. An barbaza su da alama ƙirga su yake yi. Nan da nan zuciyarta ta yi wani fari, idanuwanta suka fito waje. Haka take zazzare su akan kuɗi cikin farin ciki a ranta. Har wani lanɗe baki take yi tana shagala da kallon kuɗi saboda tsaban ta ga abin da ke faranta mata. Masu kuɗin rana kenan, masu sanya Arab shiga shauƙi. A duniyan nan babu abin da ke faranta mata, babu abin da ke saka ta a cikin tsantsan farin ciki cike da walwala irin kuɗi. Tana son kuɗi fiye da komai, za ta iya yin komai don su, su kaɗai ne soyayyarta, babu abin da take yi wa biyayya sama da kuɗi. Sai dai da Alhajin ya juyo yana kallonta don har ya kai bakin toilet ɗin ya buɗe mata ƙofa, sai juyo ya ga bata biyo shi ba. Nan ya hange ta tsaye idanuwanta na kallon wajen gadon shi, sai ya ce, "Baby, taho mana, me kika tsaya yi?" A, ta tsaya kallon su, su da suka kawo ta garin. Dan ba dan su ba babu abin da zai haɗa ta da kai. Kai ɗin nan ka mata ɗan lukutiti, ɗan tulele, dan bembenben, Za su ƙinƙirin a duka duka dai za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Littafin da ya kwana 2, watanni 4 zuwa 3, yanzu muka dawo za mu ci gaba. Fatan dai hankalinku ya kwanta tun da an dawo littafin nan ko? Littafin Ruɗin Duniya. Mun dawo kenan babu tsayawa insha Allahu.